Na ga zuciyarka ta faɗa ƙangin soyayya. Don kuwa na fahimci kana son 'yar gidan Dr. Ahmad Tsoho. Me zai hana ka yi mata tayin soyayya a gare ta?
Bana tunanin zan iya sace zuciyarta kamar yadda ta sace zuciyata. Cewa fa ta yi kan na shige makaɗi da rawa, kuma magana da ni a wajenta ya haramta.
Kada wannan ya sa zuciyarka ta karaya. Yanzu ne ya kamata ka jajirce, ka naɗa ɗamara wajen samun abin da kake so. Don kuwa ka san baka shawara? Neman uwa ta gari na 'ya'yanka da kuma samun mata irin Fatima, ai sai ka yi da gaske.
Haka ne Hindu. Fatima mata ce ta gari a wajena. Zan daɗa zage dantse in dage domin in cika burina. Ita ce sirrin raina, ita ce kwanciyar hankalina, ita ce farin cikina.
Na fahimci haka. Allah ya tabbatar mana.
Wato dama idan ta zo wa mutum amfani yake da ita.
Fatima, na san yadda zafin so yake, musamman a gurin ƴa mace. Amma kuma duk da haka ina jawo hankalinki da kuma baki shawara. Don Allah ki bar abin da ya wuce. Ya Masduk na matuƙar ƙaunarki. Don Allah ki bashi dama.
Nasara.
Sanda da Abba.
Yawwa. Fatima.
Aha, dama su nake ka dawo in maka albishir da cewa yau zuciyata ta amince da auren Masduk. Kuma yanzu haka a shirye nake da in ziyarci iyayen shi.
Masduk? A lalle Fatima, Fatima kin sa ni cikin farin ciki. Allah alhamdulillah, Allah na gode maka. Ai wannan ita ce rana da nake jira ki min wannan albishir. Gaskiya na ji daɗi. Ni ma kin sa ni cikin ni'ima da farin ciki a yau. Ko kin san wani abu? Da mahaifinsa da ni aminan juna ne, tare muka taso. Kuma yau a ce wannan al'amari ya kasance, na fi kowa farin ciki. Wannan abin sai dai in ce Allah ya miki albarka kuma Allah ya nuna mana wannan lokaci. A'a, haka abin yake.
Yaya Nawas
Wannan shine labarin Fatima. Ba Masduk ba ne, babanki ne bugo miki waya. Kwana biyu ina kewarki ne, shi yasa na ce bari in bugo miki waya mu gaisa. Da fatan kuna nan lafiya.
Abba na, ni ma kaina ina kewanka. Amma yanzu yaushe za ka dawo? Duk da dai gidan nan an ɗauke ni tamkar yadda aka haifa a gidan ne.
Amma zan so nima in ganka a kusa da ni.
Ai na san za ki ji daɗin zama a gidan. Ni ma insha Allahu nan da kwana 2 zuwa 3 zan zo insha Allah, saboda akwai ayyuka ne a asibiti, ɗan tiyata da zan yi wa mutum 1 zuwa 2. Idan na kammala insha Allah za ki gani.
To Abba, Allah ya kai mu lokacin.
Amin.
Allah ya tashe mu.
Fatima kenan. Ke kina ganin kamar Masduk ne ya kira ki? Shi yasa kika tashi firgigi da sauri kika amsa waya? Sai kuma kika ji mahaifinki ne. Shi yasa yana da kyau kafin mutum ya ɗauki wayarsa ya dinga dubawa ya gani waye ne ya kira sa. Ni zan koma bacci. Sai da safe.
Gaskiya na wasu abin da kai ba mu ji daɗin shi ba. Ya za a yi a ce tsawon wata 6 baka da lafiya amma ka rasa wanda zaka aiko ya zo ya gaya mana? Alhaji, ya kamata ka san matakin da zaka ɗauka tsakanin Nawas da Masduk.
Hajiya, ai abin da ya dace mu haɗa su za mu yi so biyu mu musu aure rana ɗaya. Kin ga hakan zai sa mu san halin da suke ciki a koyaushe. Sai dai kai akwai jan aiki a gabanka, baka fito mana da wanda kake so ka aura ba.
Abba, ai tirsasa shi za a yi kawai ya kawo matar da yake so. In kuma yana da ita ya kawo mana ita cikin gidan nan, in kuma babu za mu bazama duniya neman masa. Dan yanzu matan ga su nan kaman ganyen bishiya.
Abin da za a yi kenan.
Ai abin da nake so ba ki da mutane. Salamu alaikum.
Kuma bari in je in ɗauko agogo na a mota.
Ah. Nawas. Abokina, ina kake hanzarin zuwa haka bayan gashi mun zo za mu zauna mu tattauna? Ah, Fatima, wannan shine abokina da nake baki labari, ɗan uwana, jinina, rabin jikina. Wanda na gaya miki ya ɓata wata 6 da suka wuce, har aka zo aka ce ya mutu, ashe ba mutuwa yi ba. Shine dai wanda nuna miki hotunansa na kuma baki labarin shi. To ashe yana kwance a asibiti bai da lafiya, shi na taho da shi. Abokina, ga Fatima, ita ce uwar 'ya'yana in Allah yadda.
Dama ya daɗe yana ban labarinka, amma gaskiya kana da kirki. Ka gode ma Allah ma da baka mutu ba.
Nawas. Nawas. Abba. Abba, ni fa ban gane wa Nawas ba. Tun da ya dawo gare ni, ban gane halin da yake ciki ba. Amma babu komai, zan iya ƙoƙari na in gana dawo da shi yadda yake a da.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Duk wanda nake magana da shi, nakan sanin da wa nake magana a cikin zuciyata. Daga jin muryarka, sai ta tuno min da muryar masoyina.
Allah yakan yi mutane daban-daban, iri-iri, a wurare daban-daban, kuma zai iya musu murya iri ɗaya.
In tambaye ka mana.
Ki tambaye ni duk abin da yake so ki tambaye ni.
A ce kana amintacciyar soyayya kai da wata mace, sai wani dalili ya zo ya raba ku na hatsari. Ka dawo ka samu wani yana ƙoƙarin sace zuciyarta, ya za ka ji? Ko kuma ka dawo ka tsinci gawarta, wani na soyayya da macece, ya za ka ji a cikin zuciyarka ana soyayya da mamaci?
Wannan wace irin tambaya ce? Ba yanda za a yi mamaci ya dawo ya ci gaba da rayuwa a doron ƙasa.
Ba maganar mutuwa nake ma ba, maganar rabuwa nake ma.
Rabuwar masoya, musamman wanda suka ƙulla amintacciyar soyayya, daidai yake da mutuwa.
Gaskiya ne, ka faɗi gaskiya, kuma sunanta gaskiya.
Tun ɗazu nake ta neman ki, ki ashe kina ciki. Shin ke da waye a ciki kuma me kike yi?
Ni kaɗai ce a cikin gidan, kuma ba abin da nake yi.
Kin yi shiru kina tunanin amsar da zaki bani kan ke da waye a ciki, ko tunani kike kan wace irin amsa zaki bani wanda za ta gamsar min da zuciya? Ko da yake ba sai kin ce komai ba, domin ina gudun jin abin da zai tayar min da hankali ko ya tada hankalinki nan gaba.
Kamar ya kenan, kuma me kake nufi?
Haka ne. Ƙarshen kowane irin saduwa akwai rabuwa. Tana iya yiwuwa ta hanyar yanayi ko lokaci ko uwa uba mutuwa. Amma ni a irin nawa tsarin, rabuwa ta masoya masu amintacciyar soyayya ta hanyar da ba mutuwa ba daidai yake da mutuwa. Domin ba zan iya rayuwa a doron duniya da wata mace ko tunanin wata mace ba ke ba. Abin da nake so da ke shine ki ɗauki alkawari cewa za ki riƙe min amana bakin rai bakin fama.
Yaya mutumin da ya mutu kike tunanin zai dawo? Anya ba kuskure yake da ma ki tafka a cikin rayuwarki ba kuwa? Tunanin kuskure ne. Aurenki da Masduk shine mutuncinki kuma shine rufin asirinki.
Gaskiya ni fa baran auren Masduk ba. Sai in har mun ji ka tabbatar min da cewa wancan ba shine Nawaz ba. Sai rayuwata ta samu. Gaskiya ne. Idan har muka je da kai ka tabbatar min da wancan ba shine Nawaz ba, zan yadda sai in haƙura.
To shikenan. Mu je in ga Nawaz ɗin.
Abba. Abba, Abba gashi can a tsaye. Wannan ba shi bane?
Ba shi bane. Wannan ma ni ban taɓa ganin mai kama irin tashi ba.
Abba, ka kalle shi dai da kyau. Wannan ba shine Nawaz ɗina ba?
Wannan ba Nawaz bane. Ni ban taɓa ganin wannan ba. Ki haƙuri. Nawaz, har yanzu da sauran lokaci, lokaci kuma bai ƙure ba. Zan so ka gaya musu gaskiya da bakinka cewar wane ne kai. Zai fi min sauƙi akan su ji daga bakina.
Dakta, kada ka manta. Mas'ud abokina ne. Ya mun abubuwa da yawa a rayuwa wanda ina neman hanyar da zan saka masa. Kuma da kada ka manta sanadiyarsa nake zama a nan. Ba na so ya san me yake tsakanina da Fatima, kuma kai ma doctor, dan Allah ina roƙonka da ka rufa min asirin nan. Kar ka bari su san cewa ko ni wane ne, dan Allah.
Shikenan Nawaz. Idan wannan shine buƙatarka, ni mai iya rufa maka asiri ne kuma zan cika maka alƙawarinka. Amma akwai matsala guda ɗaya wacce na fahimci baka santa ba.
Mece ce matsalar?
Matsalar ita ce abokinka amininka shi zai auri Fatima. Yaya kake gani idan suna ganin ka tsakankaninsu?
Zan nisance su. Zan tafi inda ba za su ƙara ganina ba har abada. Zan yi nesa da su a rayuwata. Zan tafi inda ba za su taɓa ganina ba har abada.
Nawaz! Nawaz.
Na?
Dan Allah ina roƙonka alfarma ɗaya.
Alfarman me kuma?
Dan Allah ka bani in ɗan taɓa fuskarka.
Ki taɓa fuskata? A gaskiya ba zai yi ba. Da Allah ki bar wannan wasan, da Allah ba na son irin wannan magana.
Haba Nawas, dan me zaka ce ba zai yiwu ba? Bayan kai ka ce duk abin da nake so in tambaye ka zaka gaya min kuma zaka min shi ko meye ne? In dai har ka san ba kai ba ne Nawas ɗin da nake tunani, ka bani in taɓa fuskarka.
A gaskiya ni bari ba ni ba da za in bari kurin nake taɓa fuska na. To ai ni ban ga dalilin.
Nawas! Kai Masduk, me kake ni aikatawa?
Kisan kai. Na zo ne domin na kashe Nawas da hannuna.
Ka haukace ne? Ko kana taɓin hankali ne? Aminin naka da tun kuna yara kuka tashi, shi ne za ka kashe?
Ni mutum ne mai tsananin baƙin kishi. Ya zama dole na aika Nawas lahira da hannuna, saboda na fahimci yana nema ya sace min sabon farin cikin da ya ziyarci rayuwata.
Wannan wani irin maganan banza kake faɗa? Baka tunanin wannan abin da kake shirin aikata babban kuskure ne?
Kuskure? Na daɗe ina tafka kuskure a rayuwata. Ɗaya daga cikin babban kuskuren da na tafka a rayuwata shine ɗaukan amana da na yi na damƙa a hannun wannan. A tunanina mutum ne, ashe baƙin maciji ne mai ɗauke da mummunan dafi. Sai gashi ya sare ni a inda ba zan iya tashi ba. Tun muna ƙanana muke tare da shi. Abinda na ci shi nake tabbatarwa ya ci, abinda na saka shi nake tabbatarwa ya saka, inda na je sai na tabbatar ya je. Duk abinda na mallaka tare da shi muke rabawa. Duniya ta ɗauka ɗan uwana ne na jini saboda na ɗauke shi ɗan uwana na jini. Sai gashi abinda ba zan iya rabawa da kowa ba mallaki ne na mutum ɗaya wanda ba zan iya rabawa da kowa ba, yana so ya samu kasan shi a ciki. To tun da haka ne shikenan, zan baka naka kasan, amma kasanka shine alburusan da suke cikin wannan bindigar, saboda ya zama gargaɗi ga 'yan baya.
Haba yaya, me yasa kake so ka aikata kuskure? Dan Allah ka ba shi dama ya yi magana saboda kowa a nan ya fahimce shi. Yaya Nawas, Yaya Nawas, dan Allah ka buɗe baki ka yi magana saboda kowa a nan gurin ya fahimce ka.
Wace gaskiya kike so ki ji daga gare shi bayan tunanin shi da zuciyar shi ta shaidanu ce? Ba na mantawa ran da na fara gabatar da shi a gare ta, ƙin magana yayi, ya sunkuyar da kai kamar munafiki. Sai gashi daga bisani ya same ta, ya yi mata wasu maganganu da suka kawar da tunaninta a kaina. Idan kuma ba ku yarda da magana na ba, bari na nuna muku shaida kwakwara. Hoton da hannunta.
Fatima, na fahimci abin da kike so na fahimta tun da jimawa. Na aikata haka ne ba don komai ba, saboda ku fito ku nuna wa duniya abin da kuke ɓoyewa. Fatima, ba kai ka sadaukar min da ita ba, saboda ku kasance cikin farin ciki. Abin da ba ku sani ba shine a yanzu haka na riga na sa an canza sunan da yake kan kati kuma an raba wa duniya. Kasance cikin farin ciki. Ba ku yi haƙuri.